من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa al'ummar musulmi, muna muku barka da wannan lokaci, muna cewa assalamu alaikum. A yau rana irin ta yau wacce take 4 ga watan Zulqa'ada, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shekara 1439, wacce ta yi daidai da 16 ga watan 8 ta miladiya 2018, muke zauna don wannan majalisi wanda muka kira shi hukuncin ƙayyade iyali a shari'ar musulunci. Da farko dai Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya samar da ɗan adam, bacin ya samar da ɗan adam sai ya so wanzuwan ɗan adam a doron ƙasa. Ayan suratul Baqara tana gaya mana haka. Allah yana gaya mana, yana cewa ba'da bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A cikin suratul Baqara din dai Allah yana gaya mana inni ja'ilun fil ardi khalifa, ina so in bar khalifa na a doron ƙasa. Doron ƙasa in dai ko zai zama halifa, ashe yana buƙatan yaɗuwa, ya ta ci gaba har ya kai ya zuwa tashin ƙarewan duniya, kamar yadda Allah ya ƙaddara haka ya so a addinin musulunci duniya ta zama. In muka dawo muka ga to yaya Alƙur'ani ya nuna mana mu'amala da wannan, za mu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka, ya nuna gaya mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatan mu da mu zamo muna da yawa a doron ƙasa. Domin har a hadisin shi wanda ashabu sunan suka ruwaito, manzon Allah yana cewa tanakahu wa tanasalu fa inni mufakhirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku yi aure don ku hayayyafa, ku yi yawa, zan yi alfahari gare ku da ku ranar tashin alkiyama. Sannan za mu ga Alƙur'ani ya tsayar ma da ɗan adam yana da wasu ayyukoki da aka bashi. Kamar Allah zaka ji yana gaya mana a cikin suratu Hud, zaka ji yana gaya mana huwa amsha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, shine ya fare ku, watan ya halicce ku, ya nemi ku raya ƙasa. Ashe ƙasa ma ana son duniya ta ɗau decoration, a gyara komi, a yi rushe-rushe, a samar da gini masu kyau, saboda wannan yana daga cikin alamun manufan da Allah ya so duniya ta zamo. Shi yasa ya halicci ɗan adam bai can din ya bauta masa. Saboda Allah yana gaya mana illan tashin alkiyama ma ga yana, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna. Kiyaman ma ba za ta tsaya ba sai duniya ta cika da gine-gine da ƙawa da wannan, sai al'amarin Allah ya zo kaman ka allam ta gana bil ams, kaman ba ita ce ta zamo ba. Kenan haihawa na da wannan. Sannan Qur'ani a manhajin shi mai kyau ya ƙara gaya mana to ga yanda ake haihuwan, ga yanda ake samu. Shi musulunci tun daga samun ciki da watannin da shi Allah yana gaya mana wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, watan a cikin da farko da samun shi da yayan shi ana samun kwana 30, wata 30. Kenan kaga ɗaukan ciki akwai stage ɗin da yake ɗauka na wajen watanni 9 zuwa 10, sannan yaye yana ɗaukan wancan. Kaga daga samun ciki zuwa haihuwan zuwa wannan kenan. La hakanan in muka dawo ayan Alkur'ani ya ƙara fayyace mana. Allah yana gaya mana wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Watan yanda ake yaye da shayarwa shine shekaru 2 ne cik da haihuwa zuwa yaye, watan kwanakin shayarwa shekaru 2 ne, amma ga wanda ya so din ya cika. Kenan ga wanda ya so din ya cika al'amuransa. To idan ba wannan ba fa, idan kuma bai so ba, kenan yana da daman da zai rage kenan shekara 1.5 ko ƙasa da haka, matukan ba zai zama cutuwa ga yaro ko uwa ba. Ashe wannan yana nuna mana musulunci hakan da ya ce, malaman usulul fiqh sai suka ce to ashe wannan ana nufin za a iya samun tazara tsakanin yaro da yaro, kenan tazaran haihuwa zai shigo. Kenan abin da Turawa suke nufi da family planning ana ta surutu a kan shi ba wani abu bane sabo, akwai shi a turasul islami, domin gashi malaman usuli sun gano wannan. Sannan to shin ya zo kuma a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kwarai, Imamu Bukhari ya ruwaito hadisin Sayyiduna Jabirul Ansari yana cewa kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, mun kasance muna yin azalu lokacin da Qur'ani ke sauka, kuma bai ce haramun bane. Kenan ashe Azlu shine mene? Yayin da mutum zai zo ya kwanta da ya mace, yana rayuwan aure da ita, lokacin da ya zo zai zubar da maniyin shi, sai ya zara kan inda maniyin ke fita, sai ya zubar da shi a ƙasa, sunan shi azlu. Kuma to wannan ƙur'ani ga hadisi. To a fikihu ba, a fikihu ma ya zo, duk wanda ke karanta littattafan fikihu zai san inda malamai suke magana akan azlu, shi ma babu laifi a iya yin shi. Ashe wannan family planning ba wani abu ba ne, musulunci na da shi. Gashi a ƙur'ani ya nuna mana za a iya samun tazaran haihuwa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, kuma a fikihu ma gashi akwai shi. Ashe ba wani abu ba ne sabo da mutane. Mutane sukan kasa bambanta shi tsakanin tazaran haihuwa da ƙayyaje iyali. Shi tazaran haihuwa sunan shi tanzimul usra, watan family planning. Amma ƙayyade iyali shine ya ci karo da Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani ya hana ka ce kawai na haihu kaza ba zan ƙara ba. Alƙur'ani ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku da 'ya'yan naku duka mu muke azarta ku. Ashe babu dalilin da mutum zai ce wai zai hana haihuwa, domin ba shi ke azartawa ba, wa'innan ne. To menene hikiman a ce ai tanzimul usra? Shi musulunci ba wai yawa ba, quantity ake dubawa ba, quality. Manzon Allah ya ce zai alfahari da mu. Shin zai alfahari ne da mu cikin rauni da kaskanci da jahilci da koma baya? Ba abin da shari'a yake nufi ba. Ana son ne a samu mutane masu quality. In an same a lokaci ɗaya ga yawa, ga su kuma an yi musu tarbiyya mai kyau, an ba su kowanne zai iya amfanar da al'umma da addini, abin da shari'a yake so kenan. Amma in ba haka ba, in aka samu kaɗan mai amfani sai a yi inganta su, domin Alƙur'ani ya gaya mana kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idhnillah. Kaga ga shi mutane guda 317 sun rinjaye sama da 1000, kenan kaɗan mai amfani. Sannan in muka duba zamanin sahabbai, sun ya suka yi mu'amala da wannan. Ya tabbata ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa qillatul iyali ahadul yasarain, ƙarancin yawaita, watan samar da ƙarancin haihuwa yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo yalwa a hannun mutane. Kenan ba ka dinga haihuwa barkatai. Misali, mutum na da ɗaki ɗaya a gidan gado, sannan kuma me yana da 'ya'ya guda 8 ko 10, inda ma za su kwana bai mallaka ba, bai iya ɗaukar nauyin makarantarsu, ciwon su, abubuwa da yawa bai wannan. To me yi amfanin ya haifo waɗannan? Sannan kuma yana tunanin wai annabi ne zai alfahari da waɗannan? Bai can muna ganin waɗanda ba musulmi ba suna rayuwa cikin walwala, sannan suna abin da suke amfanar da duniya, sannan kuma a ce wai da wa'in wai irin waɗannan ne musulunci ke nufi. Ba su, gaskiya ba su ke nufi ba. Ka gani, in muka duba a Sayyidina Abdullahi bin Abbas yana cewa kasratul iyal yashqu ala sahibiha wa yarhaqu alaihi. Yana cewa yawai haihuwa, ka dinga yawaita haihuwa baka inganta su ba, yana wahashe da wanda ya kawo wannan, sannan kuma yana kawo tsanani ga shi, ga lalacewa ga yara. Ashe a gaban su Qur'ani ya sauka, sun zauna da Annabi Muhammad, amma me yasa suke fahimtar wannan? Mu sannan sai mu zo mu dinga ihu. Shi tazaran haihuwa daban, hana haihuwa daban. Musulunci bai ci karo da musulunci ba, bal musulunci ya nema. Sayyidina Amr bin al-As yana cewa iyyakum wa kathratal iyal. Shi Sayyidina Amr bin al-As, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, Allah ya kara masa yarda, yana cewa na gargaɗe ku, ku guji yawaita haihuwa. Saboda menene? Yawaita haihuwa babu inganci, yana kawo ma musulunci rauni. Za ku yi ta yawa ne amma rauni, taruwan yuyuyu. Kaga in dai waɗannan, wannan babban tabi'i da wancan sahabbai sun fahimta, babu dalilin da zai samu ma mu ce ba za mu iya yin fahimtar irin wannan mu karɓe shi ba. Amma in mutum na da hali kuma yana da yalwa, zai iya inganta rayuwar yaran. In zai iya haifo guda 100 ya haifo, abu ne mai kyau. Amma mu a yanda muke al'ummar musulmi, sai ka ga mutum shi kaɗai abin da zai iya ciyar da yara guda uku bayi da shi, amma ya haifo yara guda 10, kuma ma da zai ƙara samun dama kullum yana ƙarin haihuwa. To da yuyuyu ai gumma ɗaya ƙwaƙwara. Wannan shine musulunci ke buƙata. Sannan idan muka duba Imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma yana da wannan magana. Ima wannan shi ma yana ganin kasratul iyali yana daga cikin abin da ke shukku, bal yana da ba barazana, yana kawo tadakhumus sukkan, watan abin da ma 'yan boko suke ganin watan barazana ga society gaba ɗaya, yana haifar da abubuwa iri-iri. To ya kamata musulmi ya fahimci wannan, Ba matsala ba ne duk musulmi ya yi family planning, ba matsala ba ne a musulunci. Musulunci bai hana ba, abu ne wanda ya inganta, kuma in musulmi ya yi bai saba ma koyarwar Alƙur'ani da sunna ba. Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda, ya fassara ayan "In khiftum alla ta'dilu fankihu min in khiftum alla ta'dilu dhalika adna alla ta'ulu". Da ya zo yana kawo wannan ayan Suratul Nisa'i, sai ya ce shi abin da yake ganin shi yawaita iyali ba shine abin da ake buƙata ba, ana neman karanci mai amfani ne. Imamu Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullah da ya zo a cikin Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud, sai ya ma Imamu Shafi'i raddi mai girma, ya hana ai ta auratayya kaza kaza kaza, ai yawan ake. A'a, shi Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya nan ya lura da quantity, yawan kawai, akan quality bai. Shi kuma Imam Shafi'i na magana akan quality ne. Imam Qurtubi da ya zo, Allah ya kara masa yarda, mai tafsir Jami'ul Ahkam, sai ya kawo riwaya ta Talha bin Musarrif, ya ce ai manzon Allah ma ya taɓa karanta zalika adana Allah ta'ilu, watan da aka ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adana alla ta'ulu. A wannan to manzon Allah taɓa karanta Allah ta'ilu, watan wannan in ba ku iya ɗaya, in ku ɗauri biyu, uku, huɗu, in ba za ku iya adalci ba ku dawo ga ɗaya, in ba haka ba wannan kuwa shine zai hana ku yawaita iyali barkatai barakar gado. Shi ma manzon Allah ya karanta da wannan zalika adna Allah ta'ilu. Ashe kaga in ka lura da wannan hujjan yafi hujjan Ibn Qayyim Jauziya watan ƙarfi. Shi yasa aka taɓa ruwaito wani asar, wani ya zo ya ce min sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na ya azalo, watan shine in yi kaman family plan. Ya ce ka yi, amma abin da Allah ya kaddara shi zai faru. Sai ya zo ya ƙara cewa ya Rasulullahi, na yi amma sai da aka haifa. Ya ce ai daman na gaya maka. To wannan tsarin iyali abu ne mai kyau wanda musulunci ya yarda da shi, karɓaɓɓe, dai a imma sun yarda da shi. Amma abin da ba a yarda da shi ba shine ƙayyade iyali don tsoron talauci. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, a wani ayan nahnu narzuquhum wa iyyakum, da ku da abin da kuke haihuwa mu muke azurta ku. Kaga wannan ƙayyade iyali ya ci karo da wancan aya, amma tsarin iyali ya yi daidai da ayan walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a, ya yi daidai da hadisin Jabirul Ansari a cikin Sahihul Bukhari, sannan kuma ya yi daidai da fahimtar Abdullah ibn Abbas da Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Sayyidina Amr ibn al-As da kuma Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da wasu da yawa daga cikin a'imma wanda suke wannan. Ashe wannan ya kamata musulmi ya zama waye, ba musulmi ba ne ya zama ba gidaje, domin manzo Allah ya ce yan bagi lil mu'min an yakuna aliman bi zamanihi wa mudrikan li sha'nihi. Ya kamata mumini ya zama wayayye a addininsa da shauransu. Muna fatan Allah ya datar da mu, ya samu dace. Ba wannan abu da ake kiran shi family planning ba wani abu ba ne sabo wanda Turawa suka kawo, abu ne dama akwai shi a musulunci. In ka tawo koma wajen malaman fiqh, malaman tafsiri, malaman hadisi, duka sun tabbatar da wannan. Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace. Abin da ya kamata al'umma mu rinka ganewa, mu bambanci tsarin iyali daban, ƙayyade iyali daban. Ƙayyade iyali ya ci karo da Ƙur'ani, tsarin iyali bai ci karo da Ƙur'ani ba, musulunci ma bai hana a kai ba. In mutum ya yi babu laifi, shine tazaran haihuwa. A ce misali kila wani ya ce mana to ya za a yi, ya danganta, ka je ka samu likita. In za ka yi iya yi yanda sahabbai suka yi manzo Allah tambaya akan wancan, idan mutum ya zo zai inzali ya cire al'auran sai ya zubar da ruwan mani, shi kenan. In ko kana jin tsoron hakan ba zai iya yiwuwa ba, ka koma wajen likitoci, ya danganta su duba irin situation na lafiya naka da na iyalinka, sai su duba su ga menene ya fi dacewa. Allah ya sa mun dace, ya datar da mu. Na ganin a haka nan kuma akwai abin da ya kamata mu yi faɗakarwa a kan shi, kamar misali al-ijhaz, shine abortion, zubar da ciki. Shi ma zubar da ciki abu ne wanda in dai ciki bai wuce wata 4 ba, ba a hura rai ba, ba matsala a wajen fatawan wasu malamai irin su Imamu Ghazali da yawa daga ciki. Amma in ya kai ma wata 4, a'a, shi shari'a ya hana, haramun ne, saboda kisan rai ne ga abin da aka halitta. Duk da wasu malaman suna ganin a'a, ai rai ne wanda bai tabbata ba, amma dai ai yana motsi yana shauransu. Amma dai in yayi ƙasa da wata 4, lura da lalura, babu matsala. Ko ma da ya kasance ya wuce wata 4, in ya kasance ma matan da za a yi ana ganin cikin ya zamo barazana ne gare ta, za ta iya halaka, to a shari'a ya kamata a cire cikin, domin rayuwanta shine abu matabbaci.
Na abin da ke cikin nata ko abu ne wanda yake gaibu, wanda babu tabbas. Ita ko ita ce asali, ita ne ta samar da shi kuma ta samar da shari'a. To ya kamata mu gane wannan abortion a musulunci yana zuwa haramun qat'an in ya kai ciki ya kai wata 4, amma wata 1, wata 2, larura in ya kama haka ko kuma tsoron haihuwan zai muku yawa, don an cire bai zamo haramun a musulunci ba, kamar yadda a'imma suka yi fatawa a kan shi. Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.